Ka fahimce ni da kyau ko? Amma ba haka ne koyarwar Bible yake ba, tsakani da Allah. Sannan ka mun tambaya, yanzu idan yaron malam ya ga daughter na, ya ce yana son ta, kuma yarinya na ta ce tana son shi, wallahi ba ni da abin da zan ce, domin na san Allah shi ke hada aure. Sai dai za a yi magana a ajiye. A Christian, idan ka yi aure fa ba maganan sake aure. Ka gane? Ba maganan sake aure. Ka fahimci da kyau? To kar ka je ka auro diyanmu ne na Krista, sai ta aure ta haifa maka yara shida, sai ka ce mata kayi mata saki uku. Mu kai ta ina? To kaga wannan akwai bambanci, shi yasa ba zai yiwu ba. Domin kai kana da right, addinin ka kake bi, zaka sake ta 100%. Kuma ko na yi kuka ba kai saka kawo da domin haka ya zo kana da right ka sake ta. Mu kuma a Bible, ko menene matan ta yi za ka yafe mata, domin Allah yana so idan ya ga ka yafe mata, kai ma sai ya yafe maka. Ka ga da koyarwar mu kenan. Ka ga yanda Allah ya hada Adamu.
Ba divorce. Babu divorce.
Babu divorce. Ba divorce. Ko ya ɗai kai ba divorce, ko ma za ka kara mata 50 ne, ba abin da ya dame mu. Amma diyarmu nan fa ba divorce, kuma ba wulakanci. Yawwa, kaga musulmi kuma ba zai yarda da haka ba.
Ah, wa ga maka, malam?
Akwai yan uwanmu abin nan, ka gane? Akwai yan uwanmu da suka yi zama, daga baya an sake su, suna nan. Kaga da sun yi aure a lokacin da ba shiga wannan abin nan din ba, ba ƙaramin wulakanci suke sha ba.
Pastor, wannan magana da ka faɗa magana ne mai muhimmanci. Zan tsaye da lokaci, zan so malam ya shigo cikin minti 2. Wannan magana da ka faɗa, za mu ba malam minti 2. Sau magana ne mai muhimmanci. Malam, ga abin da pastor ya faɗa.